أعمالنا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب وشر الأمور محدثاتها، وكل ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله. Daren Juma'a ne, 26 ga watan Dhulhajja, hijira Annabi sallallahu alaihi da 447, wanda ya daidai da 11 ga watan Jun shekara ta 2000. Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ƙara haɗa ma wannan majalisi, majalisu al-Imam Ibn Abil Izzi al-Hanafi, wanda Ringim, Jigawa, Najeriya. Za ku iya bibiyar mu online a tashar mu ta SITB, Salafiya International TV, Alhallu lil Insaniya, the Solution for Humanity, mafita ga ɗan adam, a Facebook, TikTok, Instagram, YouTube da sauran social channels. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin darasi akan tauhidi da aƙida ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin kwaikwayo, at-tauhidu wa aqidatur rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lil iqtida, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mutum ɗaya ɗaya a duk duniya da Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya bi shi ya shiryu. Allah yake faɗa a cikin Suratul Nur: "Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin." Idan kuka yi masa da'a za ku shiryu, idan ba ku yi masa da'a ba to ba za ku shiri ba. To kaga wannan ke nuna cewa dukkan wanda ke neman shiriya, wanda ke neman tsira, to ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana kwaikwayon sa ne aqidatan wa ibadatan wa manhajan wa suluka, wajen aqida da ibada da manhaji, tafarki na rayuwa da ɗabi'u, nan ake so a kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To babu yadda za a mutum ya kwaikwayi manzon Allah, dole sai ya san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu yadda za a mutum ya kwaikwayi manzon Allah a aƙida, a sauran ibada, dole sai ya san aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan darasi darasi ne da yake bayyana mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kudirce na tauhidi da aƙida. Idan an ce tauhidi, ana nufin ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi fi uluhiyyati wa rububiyyati wa asma'ihi wa sifatihi, kada ta Allah maɗaukakin sarki wajen halittunsa da wajen bautarsa da wajen sunayensa da siffofinsa. Idan kuma an ce aƙida ko ilimin aƙida, ana nufin ma'rifatul ahkamil aqdiyya al-muktasaba min adillatin mardiyya wa raddi shubahatin radiyya. Kamar yadda muka sha bayani akan wannan, cewa sanin hukunce-hukunce na ƙudurin zuci game da abin da ya shafi imani da Allah da mala'iku da manzanni da ranar lahira da ƙaddara mai kyau da mara kyau da sauran abubuwan da mutum zai ƙudurce a zuciyarsa. To sanin wannan shine abin da yake cewa aƙida. To wannan darasi ne da yake koyar da mu me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙudurce game da Allah, game da mala'iku, game da manzanni, game da lahira, game da kaddara. Me manzon Allah ya ƙudurce game da ta Allah wajen sunayensa da siffofinsa, shine abin da wannan darasi yake koyar da mu. Idan ba manta ba, muna karanta littafin Muqarrarat Tauhid, inda muna cikin al-usulus salasa, salasatul usul, salasatul usul wa adillatuha, wanda idan ba manta mun je ƙarshen muqaddima, shimfiɗa da al-imamu da'awa Muhammad bin Abdul Wahhab yayi wannan littafi. Wannan littafin ya masa muqaddima ɗaya ɗaya har guda uku. Akwai shimfiɗa ta farko, a inda Al-Imamu Da'awa ya bayyana waɗansu abubuwa guda huɗu da suka wajaba akan kowanne ɗan adam, musulmi ne ko ba musulmi ba, ya san su: ilimi, aiki da ilimi, kira akan ilimi, sannan haƙuri akan ilimi da kira da ilimin, da dukkanin sauran guda uku. Sannan a muƙaddima ta biyu, Al'imamu Da'awa ya bayyana waɗansu abubuwa guda uku da suka wajaba akan kowanne musulmi namiji da kuma musulma mace. Abu na farko, ya bayyana mana tauhidin rububiyya. Dole ne kowanne mutum musulmi ya san tauhidin rububiyya. Sannan abu na biyu shine abin da ya shafi tauhidu al'ilahiyya, kadaita Allah maɗaukakin sarki wajen bauta. Sannan duk da tare da kadaita Allah maɗaukakin sarki wajen bauta, akwai abin da ya shafi kadaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Sannan al-Imamu Da'awa ya bayyana mana mas'alar alwala'u wal bara, ƙiyayya da soyayya. Wa za a so, wa za a ƙi? Za a so wanda Allah ya ce a so shi, za kuma a ƙi wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce a ƙi shi. To da haka, sannan sai al-Imamu Da'awa sai muƙaddima ta uku, inda ya bayyana mana alhanifiyya, tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine tafarkin da Allah ya ce manzon Allah ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Allah maɗaukakin sarki ya ce mutane ma su bi tafarkin Annabi Ibrahim, wanda mun tattauna su a darussan da suka gabata, wanda al-Imamu Da'awa ya bayyana mana cewa tafarkin Annabi Ibrahim tafarki ne wanda ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Na farko, bautar Allah maɗaukakin sarki shi shi kaɗai tare da tsarkake addini gare shi. Wannan shine tafarkin Annabi Ibrahim, bautar Allah shi shi kaɗai, tsarkake addini ga Allah maɗaukakin sarki, wanda kuma wannan shine hakikanin bauta, domin dama a duk nau'ikan bauta babu mafi girma kamar tauhidi. Sannan babu mafi hani da Allah maɗaukakin sarki ya hani a kan sama da shirka. To yau inda za mu tashi, za mu shiga asalin wannan littafi na Usulus Salasa. Da abin da ya gabata shimfiɗa ne da sharar fage, yanzu ne asalin Usulus Salasa zai fara. Wanda wannan littafi, kamar yadda muka faɗa, littafi ne da yake yana da matsayi, yana da girma. Bin Baz, babban malamin nan, masanin nan, limamin nan a wannan zamani, yake ya karantar da Usulus Salasa sama da sau 100 saboda matsayin wannan littafin. To da haka ba ƙaramin littafi ba ne da ya kamata a ce kowane mutum musulmi ya zamanto ya san shi. Al-Imamu Dawa ya ce: fa idza qila laka mal usul thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, faqul ma'rifatu al-abd rabbah wa dina wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imamu Dawa Muhammad bin Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi ya ce: fa idza qila laka, idan aka ce maka, mal usulu thalasa, waɗanne ne tushe guda uku, allati yajibu alal insani ma'rifatuha, wanda ya wajaba akan mutum ya san su, faqul, to ka ce, ma'rifatul abd rabba, bawa ya san ubangijinsa, wa dina, da addininsa, wa nabiyahu Muhammad, da kuma annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan su ne manyan abubuwa, tushe guda uku, three principles, waɗansu abubuwa guda uku da ake buƙatar kowanne ɗan adam, kowanne mutum musulmi ya san su. Al'imamu Dawa ya ce al'insan, lafazin al'insan da ya ce a nan gurin ya shafi kowanne irin jinsin mutum, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, to shi ma ya wajaba a kansa. Wanda kuma dalilin da ya sa ya ce ya wajaba a kan shi ya kawo mana shi a baya, idan ba manta ba, Suratul Asr, kamar yadda muka tattauna a baya. To kun ga wayannan su ne sanin Ubangiji, sanin addini, sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wayannan su ne manya-manyan tambayoyi da za a yi wa kowa a cikin kabari. Shi yasa ya zamanto Al-Imamu Dawa ya ce wajibi ne kowa ya san su, saboda duk mutumin da ya mutu wannan sai ya amsa wayannan tambayoyi: man rabbuk, wa ma dinuk, wa man nabiyuk. Dole sai mutum ya amsa su, wanda kuma babu yadda za mutum ya iya amsa su, dole sai ya san su kuma ya sa su a aikace, sannan Allah zai taimake shi Ya zamanto ya iya amsa tambayar kabari, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin surat Ibrahim: wa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. To, al-Imam Dawa zai biyo wa'annan tushe guda uku yayi bayanan su filla filla. Yace al-aslul awwal, tushe na farko: fa idza qila laka man rabbuk, idan aka ce maka wane ne ubangijinka, fa qul rabbi Allahu alladhi rabbani, ka ce ubangijina shine Allah wanda ya rene ni. Ma'ana Allah shine wanda ya tarbiyya ta tun babu ni, ya samar da ni, ya kula da ni lokacin da nake cikin ciki har zuwa fitowa ta duniya. Bayan na fito kuma ya ci gaba da kula da ni. Wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi, ya raini gaba ɗayan halittu da ni'imominsa. Dukkanin halittu Allah madaukakin sarki ne yake kula da su. Sai ce wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa, kuma shine abin bautata, ba ni da wani abin bauta in ba shi ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka faɗin Allah madaukakin sarki: alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin yabo tare da su da girmamawa sabbata ga Allah ubangijin halittu. Wa kullu ma siwa Allah alam, duk wani wanda ba Allah ba sunansa alam, sunansa halitta. In dai ba Allah ba ne to sunansa alam. Shine abin da ake nufi da rabbil alamin. Wa ana wahidun min dhalika alam, kuma ni ɗaya ne daga cikin waɗannan halittu. To da wannan shine arrab, ubangiji wanda ya zamanto ya halicci mutane ya rene su. Fa idza qila laka bima arabta rabbak, faqul bi ayatihi wa makhluqati, wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. Al-imam ad-dawa ya ce fa idza qila laka, idan aka ce maka bima arabta rabbak, da me kake gane ubangiji, ta yaya ka san Allah, kaga Allah, ka taba ganin Allah, kin taba ganin Allah, to ta yaya ake gane akwai Allah? Sai ce faqul bi ayatihi wa makhluqatihi, ka ce ana sanin Allah ne ta hanyar ayoyinsa. Idan an ce ayoyi ana nufin ay alamomi. Lafazin al'aya yana nufin al'alama a lugha. Allah yake faɗa a cikin suratul Baqara, inna ayatan mulkihi, ai alamata mulkihi kenan, alamar mulkinsa. To al'aya tana nufin alama, wanda kuma aya iri biyu ne. Akwai ayoyi na karatu, na karantawa, su ne ayoyin Ƙur'ani. Sannan kuma akwai ayoyi na halittu wanda suke halittun Allah maɗaukakin sarki. To ana sanin Allah maɗaukakin sarki ta hanyar ayoyinsa, alamomi, wa makhluqatihi, da kuma halittunsa. Sai Imam Dawa ya ce wa min ayatihi al-layl wan nahar, wanda yana daga cikin ayoyin Allah abin da ke nuna akwai Allah, dare, wan nahar, da kuma yini, wa shamsu wal qamar, da kuma rana da wata. Yanzu duk wanda ya tsaya ya kalli dare, ya kalli rana, ya kalli wata, ya kalli yadda suke caccanzawa da yadda suke, to lalle zai nuna masa cewa lalle akwai Allah madaukakin sarki. Wa min makhluqatihi as-samawati as-sab'u wa man fihinna, wal arduna as-sab'u wa man fihinna wa ma bainahuma. Wa min makhluqatihi, kuma yana daga cikin halittun Allah madaukakin sarki wanda suke nuna akwai Allah, akwai as-samawati as-sab'u, sammai guda bakwai, wa man fihinna, da dukkanin abin da ke cikin samman nan da ke cikin samman nan, wal arduna saɓu, da ƙasan nan guda bakwai, wa man fihinna, da abin da ke cikin su, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Haka kenan gaba ɗayan halitta kenan gaba ɗaya. Wa dalil qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki: wa min ayatihi al-layl wan nahar. Yana daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki akwai dare da yini, wa shamsu wal qamar, da rana da wata. La tasjudu lishamsi, kada ku yi sujjada ga rana, wala lil qamar, ko ga wata, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujjada gare shi, wato Allah madaukakin sarki, ku yi sujjada ga Allah wanda shine wanda ya halicci wayannan halittu na rana da wata, in kuntum iyyahu ta'budun, idan kun kasance shi kuke bautatawa. Wa qawluhu, kaga wannan aya tana nuni akan tabbatar da halittun Allah madaukakin sarki. Sai qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle ubangijinku kadai shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida, thumma stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arsh, yughshi al-layla an-nahar, yana lulluɓar da dare akan yini, yatlubuhu hafisa, yana neman shi cikin gaggawa, ma'ana yini yana neman dare cikin gaggawa, Haka dare ma iya neman yini cikin gaggawa. Wa shamsa wal qamara, ga kuma rana da wata, wan nujuma, da taurari, musakharatin bi amri, dukansu ababen samarwa ne, horarru ne, samammu ne da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Ala, Allah ce ku saurara, lahul khalqu wal amr, halitta da al'amari na Allah ne. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, wanda yake ubangijin halittu. Kun ga wannan ayan ma tana yin nuni akan cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki, wayannan halittu da muke gani na sama, na ƙasa, na dare, na rana, suna tabbatar mana akwai Allah. Da haka yanzu da wani zai tambaye ka ce, ka taba ganin Allah? Ya Allah yake? To kaga shi Allah Maɗaukakin sarki ba a ganin shi, domin shi gaibu ne. Menene gaibu? Duk abin da baka iya riskarsa with five sense organs, kunne, baki, hanci, fata, duk inda ba za ka iya riskar shi da wayannan ba, sai shine gaibu. To shi Allah Maɗaukakin sarki, idan ka lalima ba za ka ji Allah ba, idan ka buɗe idan ka ba za ka ga Allah ba, idan ka ɗanɗana ba za ka ji Allah ba. Shi Allah Maɗaukakin sarki ba a ganin shi. To amma akwai shi. Ta yaya ake tabbatar da shi? Shine ta wayannan alamomi ake gane Allah, domin akwai abubuwa da yawa wanda baka ganin su kuma akwai su, kuma ka yarda dole sun faru. Yanzu dukkanmu da muke cikin masallacin nan a wannan lokacin, akwai wanda zai iya ba da labarin rayuwar shi da ya lokacin da yake cikin maman shi, cikin mahaifiyarsa? Malam, za ka iya ba da labarin rayuwarka a cikin mahaifiyarka? Ba wanda zai iya yi, amma kuma kowa ya yarda me yayi. Akwai wanda zai iya ba mu labarin inda hankalin shi yake? Akwai wanda zai iya ba mu labarin inda ran shi yake? Haka duk wani abubuwa ne wanda suna faruwa a tare da mu, amma ba za mu iya bayani ba. Yanzu akwai wanda zai ba mu labarin yadda bacci yake, ya ake yake yin bacci? Akwai wanda zai iya bayani? Kawai sai duka ji baka nan. Akwai wanda zai ba mu labarin yadda ya zo duniya? Duk yawan mutanen duniyan nan da ake maganar kusan 8 point something billions al'ummar duniya, to an babu wanda zai iya baka bayani yadda ya zo duniya. Kowa farkawa ya kawai ya me ya gan shi a duniya. Malam, aka ka zo duniya, za ka iya bayani yadda ka zo duniya? Ba wanda zai iya bayani, amma kuma kowa ya yarda cewa me ya zo duniyan nan. To ka kenan ashe akwai abubuwa da yawa waɗanda ba za mu iya bayanin su ba, amma kuma me, amma kuma mun yarda da su. To kaga Allah Maɗaukakin sarki shi gaibu ne, ba a ganin shi, to amma kuma akwai shi. Ta yaya ake tabbatar da shi? Ta hanyar alamomi, ga sama, ga ƙasa, ga dare, ga yini. Akwai wanda zai iya bayanin mutuwa? Death is beyond human thinking. Mutuwa ta girmi tunanin ɗan adam. Ba wani ɗan adam da ya isa ma bayanin mutuwa, amma kuma kowa ya yadda akwai ta. To ka kenan ashe akwai abubuwa da yawa wanda mutum ba zai iya bayanin su ba kuma ya yarda da su. Al-imamu da'awa ya ce wa rabbu huwal ma'bud. Idan an ce ar-rabb, Ubangiji, huwal ma'bud, shine abun bauta. Wa dalili qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci wanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa, ga ta nan muna yawo a kanta. Was sama'a bina'an, Allah ya sanya sama ta zamanto rufi. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarat, ya fito da 'ya'yan itace da shuka da wannan ruwan, rizqan lakum, a matsayin arziki ne gare ku. Fala taj'alu lillahi andada, saboda haka kada ku sanya wa Allah Maɗaukakin sarki kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sani. Haka wannan ma yana nuna girman Allah Maɗaukakin sarki da kuma samuwar Allah. Yanzu ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli ruwan sama yadda yake sauka, da yadda shuka take fitowa, take girma, take mutuwa. To duk wannan yana nuna ma cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki ne. Qala Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, babban mahaddacin nan, masanin tafsirin nan, Al-Hafiz Ibn Kasir, Abul Fida Isma'il ibn Kasir, Allah ya masa rahma, yake cewa al-khaliqu li hadhihi al-ashya, mahalicin waɗannan abubuwan da muka lissafa, huwa al-mustahiqu lil ibada, shine wanda ya cancanta a bautata masa.
Kai da kanka yanzu da aka ce ma waye ya sama, zaka ce Allah ne. Waye ya ƙasa, zaka ce Allah ne. Waye ke saukar da ruwan sama, zaki ce Allah ne. To kaga wanda yayi wannan, baka taba ji wani ya ce ma shi ya sama ba, baka taba ji wani ya ce ƙasa tashi ce ba. To wanda yayi wannan shine wanda ya cancanta a bautata masa. Muhammad bin Abdul Wahhab al-Imam ad-Da'wa yake cewa anwa'ul ibada allati amara Allah biha, nau'ika na bauta wanda Allah madaukakin sarki ya umarni da su, misal al-Islam, misalin musulunci. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da musulunci. Za mu zo mu ji menene musulunci. Wal iman, sannan Allah madaukakin sarki ya yi umarni da yi imani. Menene imani? Da ce imani shine huwa qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wa amalun bil jawarih wal arkan. Farcin baki, kudircewar zuci, aikin gabbai, wannan shine imani. Me zaka farta? Kalimatu la ilaha illallah, kalimatu ikhlas, kalimatu tauhid, kalimatu iman, kalimatu islam, kalimatu taqwa, kalimatu bir. To mutum zai furta kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ko Muhammadar Rasulullah, sannan sai ya ƙudurce ma'anar a zuciyarsa, sannan kuma a ga gabansa sun tashi suna aikata la ilaha illallah. Wannan shine hakikanin imani. To Allah ya umarni da ai wannan. Wal ihsan, da kuma kyautatawa. A gaba za mu zo mu ji menene kyautatawa. Sai ya ce wa minha, yana daga cikin addu'o'i, yana daga cikin ibada da Allah maɗaukin sarki ya umarni da shi, addu'a. Shine addu'a, roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya umarni da a roƙe shi da dukkanin nau'ika na roƙo. Roƙo iri biyu ne: akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Wace ce du'a'u ibada? Shine kiran da ya shafi kawai bautar Allah Maɗaukakin sarki. Misali yanzu, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wannan addu'a ce, amma wace irin addu'a? Wacce ta ƙunshi iya yaban Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan mun gane. Sannan du'a'u mas'ala shi kuma kira ne da ya ƙunshi roƙo: ya Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. To dukkanin nau'ikan kira babu wanda ake kira in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Wal khawf, da kuma tsoro. Allah Maɗaukakin sarki yayi umarni da aji tsoronsa. Allah ya faɗa a gurare da dama a cikin Qur'ani, kamar da mu zo mu ji dalili a gaba. To wannan ma nau'i ne na bauta, ba a jin tsoron kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Amma wani irin tsoro ake nufi? Ana nufin tsoron da babu wanda misali zai iya yin wannan abin, to shi ake maganar kada ka ji tsoron kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Amma akwai tsoro na al'ada, misali tsoron maciji, tsoron kunama, tsoron giwa, tsoron damusa, haka duk wannan, ko tsoron wani abu mai cutarwa. To wannan abu ne na ɗabi'a. Wannan tsoron idan mutum ya yi shi, to ba za a ce ya yi laifi ba. Wanda ake magana shine wanda ka dinga jin tsoron wani zai iya ma wani abu wanda babu wanda zai iya yi sai Allah. Yanzu misali, azurtawa, talautawa, ɗaukakawa, babu wanda ya sai ma wannan sewa sai Allah Maɗaukakin sarki. To ka dinga jin tsoron cewa wani zai talauta ka, ko ya zama to ya ɗora ma wata jinya ko rashin lafiya, ko ya baka aihuwa wanda babu wanda zai iya yi sai Allah. Ka dinga jin tsoron sa kar ya hana ka wani abu. To wannan shine ake maganar bauta ne, babu wanda ake yi wa sai Allah Maɗaukakin sarki. Warraja, da kuma fata. Ba a fatan wani ya ma wani abu wanda babu wanda zai iya sai Allah. Wannan ibada ce. Amma misali fatan wani abu da wanda wani zai iya ma, kana fatan wannan ya samu ₦50,000 ya baka 5,000, wannan ba laifi ba ne ba, in dai abu ne da dan adam zai iya yi. Amma duk abin da yanzu misali aljanna, akwai wanda zai baka aljanna? Babu. To fatan aljanna wannan bauta ce, to babu wanda ake yi wa sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa tawakkul, da dogaro ga Allah. Menene dogaro ga Allah? Shine zuciyarka ta sakankance cewa babu wanda zai iya baka ko ya hana ka sai Allah Maɗaukakin sarki. To sannan sai mutum ya tashi ya yi riƙo da sababi, ya fara kama hanyar abin da yake nema, kuma ya yarda cewa sababin nan bai sai ba shi ba ko ya hana shi, Allah shine wanda yake mai bayarwa. To wannan shine tawakkuli. Amma idan mutum ya ce ya dogara ga Allah kuma ya zauna baya yin abin da ya kamata, ya ƙi ya kama sababi, to wannan sunansa at-tawakkul, sunansa ragwanci, ba sunansa tawakkul ba. Ɗalibi ne a jami'a ko a university, Yake so ya gama da first class, ko ya gama da 2-1, ko ya gama da merit, ko ya gama da distinction. Kullum yana masallaci, yana addu'a, yana sallan walaha, amma baya zuwa lecture, baya assignment, baya zuwa tutorial. Idan an ce za a jarabawa, baya zauna yana checking, baya zauna yana karatu, amma bai yana addu'a. Wannan zai ci? Bai ci ba, saboda bai kama mai ba, bai kama hanya ba. Kai ne kake so ya zamanto ka samu rufin asiri, ka samu arziki, amma kullum kana kwanci, kana zaune, da an taba ka ce ka dogara ga Allah. Kaga wannan ba dogaro ga Allah ba ne, sai dai a ce sunan sa ragwanci. Sai ce war ragabatu, da kuma arragaba, kwaɗayi. Babu wanda ake kwaɗayinsa cikin abin da wanda babu wanda zai yi sai Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki. War rahabatu, da kuma tsoro, wal khushu, da kankan da kai, babu wanda ake wa kaskantar da kai sai Allah Maɗaukakin sarki. Wal khashyatu, da kuma tsoro. To a Hausa da al khashya da al khawf da ar rahaba duka mu a Hausa muna fassara su da tsoro. To amma akwai bambanci tsakaninsu. Shi al khashya tsoro ne na abin shetu. Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kaɗai wanda suke jin tsoron Allah su ne malamai na Allah wanda suke aiki da ilimin su. To kaga a nan gurin sai Allah ya amfani da lafazin al-khashya. Al-khashya, kaga wannan shine me? Shine tsoron abin da ka san shi kuma kake girmama shi, kamar Allah Maɗaukakin sarki. To ne idan ka so shi, idan misali kake jin tsoronsa, kake girmama shi, to wani abin da kai sai ce sunansa al-khashya. Shi kuma al-khawf, shi kuma tsoro ne wanda me, wanda ya zama to ko da baka girmama wannan abin, za a yi kiransa al-khawf kawai. Ina fatan mun gane. To sannan in ka kalli ar-rahaba, shi kuma tsoro ne wanda yake tare da fata. Shi tsoro ne amma kana ta akwai fata a tare da shi, shine ar-rahaba. Yasa zaka Allah madaukin sarki yana hada su kamar yadda ya hada su a cikin suratul anbiya, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba. Haka suna kiran mu raghaban, suna kwadayi, wa rahaba, kuma suna jin tsoro. Kaga wannan shine tsoro ne amma da tare da kwadayi a tare da shi. Sai ce wal inabatu, da kuma komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki, wal isti'ana, da neman taimako. Neman taimako ibada ce, ba a neman taimakon kowa cikin abin da babu wanda zai iya sai Allah Maɗaukakin sarki. To wannan bauta ce. Amma yanzu misali cikin abin da wani mutum zai iya yi, dan mai komin wannan abin, ba ni biyar, ba ni kaza, ba wannan dan mutum zai iya yi, to wannan idan ka yi ce wani ya taimake ka, wannan baka yi laifi ba. Amma cikin abin da babu wanda zai iya yi sai Allah, to wannan shine ake magana nau'in bauta. Domin yanzu misali azurtawa, kashewa, rayawa, wannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya yin wa'annan abubuwan ba, ko mala'ika Jibril ba zai iya yi ba, domin aikin Allah ne. To da haka idan an ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ko annabi ko mala'ika ba a neman taimakonsa, to abin da ake nufi, ana nufin taimako wanda babu wanda zai iya yi sai Allah. Amma in ya zama to taimako ne yau da gobe, wannan dan adam babu laifi. Shi yasa ga wasu suna kawo shubuha akan cewa to ni da an ce ba za a nemi taimakon manzon Allah ba, ko ba za a nemi taimakon mala'ika ba, ko wani waliyi ko wani shehi, to yanzu idan barayi suka zo ma gida, ba kana zuwa police station ka ce yan sanda su taimake ka su kawo ma agaji ba? Ta ce eh, haka ne. To amma shi wannan neman taimakon za su iya yi ko ba za su iya yi ba? Yan sanda za su iya yi. To kaga me? Kaga wannan sai mutum ba shi ake magana ba, amma neman taimakon da ake magana babu wanda zai iya yi sai Allah. Wal isti'aza, da neman tsari, Allah ya tsare ka daga duk wani abu wanda yake mummuna mai cutarwa. Wal istighasatu, da neman agaji. Lafazin al istighasa da al isti'ana duka suna nuna neman taimako. To amma sai ita istighasa, neman agaji, ana yin sa ne lokacin da mutum ke cikin halin tsanani tsanani, ka shiga halin ƙarshe, ka rasa yadda za ka yi, to sai ka zo ka duƙufa ka dinga neman taimakon Allah. Wani shi ke cewa istighasa. Wa dhabhu, da yanka, wa nazru, da bakance, wa ghairu zalika, da ma waɗanda ba waɗannan ba, min anwa'il ibada, daga nau'ika na bauta, allati amara Allah biha, wanda Allah madaukakin sarki ya umarni da su, kullu halillahi ta'ala, dukkanin su wayannan na Allah madaukakin sarki ne. Wa dalil qawluhu ta'ala, dalili kuma ka haka faɗin Allah madaukakin sarki, wa annal masajida, lallai masallatai, lallai gabbai, guraren da ake yin bauta da su, ake sujada, Lillahi, da Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kada ku bautata wani tare da Allah, kada ku kirayi wani tare da Allah. A wannan ya nuna cewa dukkanin wayannan nau'ikan bauta da muka faɗa ba a yi wa kowa sai Allah madaukakin sarki. Sai Imamu Dawa sai yake cewa faman sarrafa minha shay'an li ghairillah, dukkanin wanda ya juyar da wani abu na bautar Allah ga wani Allah. Domin dawa menene shirka? Shine an taj'ala lillahi niddan fi uluhiyyati wa rububiyyati wa asma'ihi wa sifatihi, ka sanya wa Allah madaukakin sarki kishiya a wajen rububiyarsa, wajen halittunsa, da wajen bautarsa, da wajen sunayensa da siffofinsa. Wannan shine ma'anar shirka. To kaga yanzu idan mutum ya zamanto ya juyar da wani nau'i na bauta ga wani Allah, to wannan me yayi? Yayi shirka, kafir kuma ya zamanto kafiri. Wa dalilin qawluhu ta'ala, dalili faɗin Allah madaukakin sarki, wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, dukkanin wanda ya kirayi wani, dukkanin wani wanda ya bautata wani abin bauta tare da Allah, to la burhana lahu bihi, ba shi da wata hujja a tare da shi ta yin haka. Fa inna ma hisabuhu inda rabbi, kadai hisabin sai yana gurin ubangijinsa ne. Innahu la yuflihul kafirun, lalle kafirai ba za su rabauta ba. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, addu'a mukhul ibada, ita addu'a bautar Allah, kiran Allah, wannan shine bargo na ibada. Amma wannan hadisi ne wanda yake na da rauni, bai tabbata kuma yadda jikajikan malaman hadisi suka tabbatar da wannan. Wannan hadisin mai rauni ne, ba a kafa hujja da shi. To amma akwai wani hadisi kuma wanda ya zo ingantacce, shi kuma ya zo da addu'a'u huwal ibada, addu'a ita ce ma ibada, ita ce bautar Allah. To me yasa aka ce addu'a ita ce bauta? Saboda za ga cewa roƙo iri biyu ne, du'a'u ibada da du'a'u mas'ala. Da haka idan kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ka Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, wannan ma bautar Allah kake yi, domin Allah ne ce ka roƙe shi zai amsa ma. Wa dalili qauluhu ta'ala, dalili faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle wanda suke yin girman kai akan bautata, sai dukhuluna jahannama dakhirin, da sannan za su shiga cikin wutar jahannama suna kaskantattu. Wa dalilul khawf, dalili da ke nuna cewa tsoro haƙƙin Allah ne cikin abin da babu wanda ya kamata a ji tsoron sai Allah, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, fala takhafuhu, kada ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoro na idan kun kasance mu'mine ne. Wa dalilur raja, dalili akan fata, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, faman kana yarju liqa'a rabbi, dukan wanda ke fatan ya haɗu da ubangijinsa salin alin, falyamal amalan saliha, to ya aikata aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da ubangijinsa wajen bauta. Wa dalilu tawakkul, a nan gurin al da'awa iya kawo dalilai ne na wa'annan nau'ikan bautar. Yace dalili da ke nuna cewa dogaro ga Allah bautar Allah ne, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa ala Allahi fatawakkalu, ga Allah ya kamata ku dogara, in kuntum mu'minin, idan kun kasance mu'minai ne. Wa qauluhu, da faɗin Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, dukan wanda ya dogara ga Allah to hakika Allah ya isar masa. Wa dalilun raghaba, dalili da ke nuna kwaɗayi, war rahaba, da tsoro, wal khushu' da kankan da kai, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, innahum kanu yusari'una fil khairat, lalle su sun kasance suna yin gaggawa wajen aikata ayyuka na alkhairi. Ana nufin Annabi Zakariya da matarsa, domin Annabi Zakariya Allah ya taimake shi ya gyara masa matarsa, kamar yadda Allah yake cewa wa Zakariya idna da rabba rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Allah ya fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa matarsa ta zama to mutuniyar kirki, domin wannan ba karaman ni'ima bace Allah baka mace ta gari. Annabi sallama yake cewa bayan ni'imar musulunci babu wace ni'ima da ta Allah ya baka mace ta gari, domin idan Allah ya baka mace ta gari to ka riga ka wuce gurin. In ba haka ba ko za ga cewa idan aka jarraba mutum da jarabawan mata to ya riga ya shiga babbar matsala a rayuwa. Yasa za ga wani komai nashi sai ya ta kasuwarsa, rayuwarsa ta yau da gobe, neman sa, aikinsa, alaƙarsa da iyayensa, alaƙarsa da yan uwansa, komai sai ya lalace saboda fitinar wannan matar. Domin shi dai namiji ba yanda za a yi rabu da mace, mace ba yanda za ta rabu da namiji, to dole a tare suke. To in ya zama to ɗabi'unsu ba su daidai ba, to.
To kuma sai zama to ƙarshe sai ga cewa rayuwar nan ba za ta tafi ba. Yasa za ga mutum ya fito yana sumbantu, yana sumbatu, kaga mutum ya taho ya sako sau ciki da silifas bai sani ba saboda pressure gida. Kaga mutum yana wallahi sai na sake ta, in kada ya fito yana surutu bai sani ba saboda matsalolin mata. To lalle kaga wannan ke nuna cewa Allah madaukakin sarki ya gyara masa matarsa. To shine Allah yake cewa innahum kanu sari'una fil khairat, sun kasance suna yin gaggawa wajen ayyuka na alheri, wa yad'una na raghaban wa rahaba, suna kiran mu suna masu kwaɗayi kuma suna masu jin tsoro, wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance suna kaskantar da kai gare mu. Wa dalilul khashya, dalili da ke nuni akan tsoron Allah, qauluhu ta'ala, abin da ke nuni alkhashya tsoro, mun bambanta alkhawf da alkhashya a dazu. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, fala takhshawhum, Allah ce kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsorona. Wa dalilul inabati, dalili da ke nuna komawa zuwa ga Allah, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, kuma ku sallama wa Allah, ku miƙa wuya ga Allah. Wa dalilul isti'ana, dalili da ke nuni akan neman taimako bautar Allah ne, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautatawa, kai kaɗai muke neman taimakonka. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallama yake cewa idan sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako to ka nemi taimakon Allah madaukakin sarki. Wa dalilul isti'aza, dalili ke nuna isti'aza, neman tsari, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsaron ubangijin safiya, wa qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsaron ubangijin mutane. Kaga wannan yana nuna neman tsaron Allah. Wa dalilul istighatha, dalil da ke nuna neman agaji, mun bambanta tsakanin neman taimako da neman agaji. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, istastaghisuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Wa dalilu dhabhi, dalili akan yanka, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, qul inna salati, kace lallai sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halittu, la sharika la, ba shi da abokin ta. Cikin sunna ma'ana ya zo a cikin hadisi, Annabi sallama ya ce la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah ya tsine wanda ya yanka domin wani Allah. Wa dalilun nazar, dalili da ke nuni akan bakance, qauluhu ta'ala, fadan Allah madaukakin sarki, yufuna bin nazri, su bayan Allah na gari suna cika bakance, wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani ne, kana sharruhu mustatira, wanda sharrinsa ya kasance mai watsuwa ne, shine yinin tashin alkiyama. Tun wayannan abubuwa ne wanda al-Imam Da'awa ya kawo su a matsayin misali, wanda dukkan wayannan suna nuni akan bautar Allah madaukakin sarki. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine ƙarshen tushe na farko da ake buƙatar kowane mutum musulmi ya sani. Imam Da'awa ya ce al-aslu thani, tushe na biyu, ma'rifatu dinil Islami bil adilla, sanin addinin musulunci da dalilai. Menene musulunci? Wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhid. Idan ce musulunci shine al-istislamu lillah, the total and absolute solution to the will of Allah subhanahu wa ta'ala, shine sallama wa Allah duk abin da Allah ya ce to ka sallama masa. Wannan shine abin da yake cewa musulunci bit tauhid, ta hanyar kadaita da kuma jawowa zuwa gare shi ta hanyar yin da'a, wal bara'atu min shirki wa ahlihi, da kuma barranta daga shirka da masu yin shirka. Wannan shine me? Wannan shine hakikanin musulunci. Duk da cewa musulunci yana da ma'anoni guda biyu, akwai al-islamul am, akwai al-islamul khas. Akwai musulunci na gaba ɗaya. Musulunci na gaba ɗaya shine tauhidi, kare ta Allah. Da wannan ne zamanto kowane annabi musulmi ne. Kowane annabi idan ya zo yana cewa abota wa Allah, kamar yadda ayoyin Qur'ani sun nuna wannan, kuma haka daidai kuma sun faɗi annabawan Allah maɗaukin sarki cewa su musulmai ne. Idan karanta cikin suratul Araf, cikin suratul Yunus da cikin suratul Hud, za ga duk akwai bayanai akan waɗannan. To amma al-islamul khas, shi kuma keɓantaccen musulunci shine me? Shine Wannan definition da muka faɗa, al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Al-imam, wannan shine musulunci. Da idan ka tambaye ka "What is Islam?", to wannan definition ɗin, wannan meaning ɗin zaka bayar. Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wa huwa thalathu maratib. Shi musulunci yana da matakai guda uku, ma'ana matakai matakai a cikin addinin musulunci mataki uku ne. Kamar yadda idan ka kalla yanzu a aikin soja za a ce matakai ne, akwai general, akwai waye, akwai waye. Shi ma musulunci ba kowanne musulmi ne za a ce kowanne musulmi duk matsayi ɗaya suke ba, wani musulmin ya fi wani. To haka matakai ne musulunci. Ce wa huwa thalasu maratib, shi addinin musulunci matakai ne guda uku. Na farko al-islam, musulunci. Abu na farko shine mutum ya zama musulmi. Sannan sai mataki na biyu al-iman, iman. Bayan ka zama musulmi sai kuma ka zama mumini. Wal ihsan, sai kuma mataki na kyautatawa. Sai ce wa kullu martabatin laha arkan. To kowanne mataki yana da rukunai, mana yana da waɗansu pillars, waɗansu gwafanni wanda suka riƙe shi. Yace fa arkanul islami khamsatun, rukunan musulunci guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma lalle annabi Muhammad manzon Allah ne, wa iqamus sala, da tsaye da sallah, wa ita'uz zaka, da bayar da zakka, wa sawmu Ramadan, da azumin watan Ramadan, wa hajju baitillahi haram, da ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. Wannan su ne five pillars of Islam.